Hakika dai taimakon kai da kai wani abu ne wanda ke da matukar mahimmanci a cikin al'umma. A wani ɓangaren, a daidai lokacin da gwamnati da wasu daga cikin ƙungiyoyi kan kai ma al'umma abubuwan ci gaba, al'umman ne kan yi burus da irin waɗannan kayayyakin. A ƙarshe su bar kayayyakin su lalace. Hakan yasa wasu daga cikin al'umman unguwan Dankwata da ke railway station cikin garin Kaduna suka yi koka akan yadda al'umma ke barin irin waɗannan kayayyaki kan lalace. Daga bisani suka yi kira akan mahimmancin taimakon kai da kai. Shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan unguwa na Dankwata da ke railway station cikin garin Kaduna, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umman wannan unguwa na unguwan Dankwata. A cewar su, daga cikin matasan da ake samu da sara suka ko kuma daba ko kuma nau'in shaye-shaye, akwai ƙarancin wayar musu da kai. A tashin farko dai wayannan al'umma sun yi kira ne akan matsalan da ke faruwa na ƙarancin hanya a wannan unguwa, inda wata hanya da ta taso daga Makera Kakuri zuwa cikin unguwan Dankwata ke ci gaba da lalacewa. A cewar su, ya kamata duk wasu masu hannu da shuni ko kuma gwamnati su taimaka su gyara musu wannan hanya.
Abdulkadir Nuhu, mai anguwa daga cikin mai anguwan masu anguwannin Dankwata, kuma chairman na Dankwata Youth Development Multipurpose Cooperative Society. Alhamdulillah, wannan titi dai shine wanda ya taso daga cikin garin Dankwata zuwa United, ya haɗa mutane ta fannoni daban-daban. Mutanen da suka shafa Makera, Kakuri, Nasarawa, Unguwar Mission, ta mu'amala daban-daban, har 'yan makaranta ma da suke zuwa dai Makera wannan hanyar suke amfani da ita. Masu zuwa kasuwanci Station Market ta wannan hanyar suke amfani, masu zuwa Monday Market ta wannan hanyar suke bi. Haka kuma ma'aikata daban-daban ga railway suna bi ta nan, ma'aikata masu zuwa ɓangaren United da ɓangaren Breweries duk wannan hanyar suke bi. Haka masu cinikayya, manoma da suke noma a wannan yanki na Dankwatas, hanyar da suke bi suke fitar da kayayyakin gonansu kenan zuwa sauran unguwanni.
To menene matsalar wannan hanya, mai unguwa?
Wannan hanyar tana da matsaloli masu tarin yawa. Kamar yadda kake gani, muna da matsaloli na babu titi, babu kwata. Shine babban damuwan wannan hanya.
To hanyar kuke son a zo a gyara muku kenan?
Eh, muna kira ga masu ruwa da tsaki ko gwamnati da su zo su shiga wannan lamarin kamar yadda Allah ya taimake su. Wannan hanyar kwanaki ta taɓa samun wani matsala wanda akwai bridge da yake tsakani, ya erosion ya sa ya karye. Hanyar ta lalace, aka daina bi da abin hawa da ƙafa ma 'yan makaranta dole kowa suka koma sai dai su je su zagaye ta wasu unguwanni kafin su je makaranta. Manoma ma sai dai su zagaye haka, babu dai hanya, kowa ya shiga cikin wani yanayi gaskiya mara daɗi.
To daga bisani wayannan al'umma na unguwar Dankwata cikin garin Kaduna sun garzaya ne ɗaya daga cikin asibitocin wannan unguwa, inda suka kai musu gulob-gulob waɗanda suka cimma da dama daga cikin gulob ɗin wannan asibiti ya lalace. Ga yadda muka ji ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin wannan asibiti, inda ta yi kira akan mahimmancin ci gaba da taimakon kai da kai a cikin unguwanni.
A matsayina na chairman, mun kawo wasu gudunmawa ne ga wannan asibitin namu mai albarka na unguwarmu, bisa wasu dalilai na wasu buƙatu da muka gani na kayayyakin hasken wuta, ma'ana bulbs kenan. Mun ga na asibitittukan sun ɗan samu matsala, shine muka tallafa da wannan a matsayinmu na 'yan unguwa.
Sunana Paulina Samaila Jatau, ni ce in charge na wannan asibitin. Ina mai godiya domin wannan ƙoƙarin da suka yi game da wannan asibiti. Gaskiya Ubangijin Allah ya saka musu da alheri, ya biya su inda suka fitar da shi, Ubangijin Allah ya maida musu mai yawa. A gaskiya ba daidai ba ne. Asibitin nan nasu ne, su kuma al'umma ne na wannan gari. Suna jama'ansu suna zuwa wannan asibiti suna benefiting. Ina kira ga sauran al'umma su taimaka su gani su koyi akan abin da shi ciyaman yayi na wannan ƙungiya, su taimaka domin akwai matsaloli da yawa ma da ke cikin asibitin nan, wanda ko muna so tun da su yan gari ne su zo su taimaka su yi mana. Yin haka jama'a za su benefiting a kansu, kuma mu kam za mu gani su nuna mana kishi garinsu ne. Saboda haka muna kiran su zo su yi taimako, Su zo su duba sauran abubuwan da ya rage a wannan asibitin sai su, domin muna da matsaloli da yawa.
Sunana Ibrahim Shehu, ni ne chairman na wannan facility na asibiti da ke wannan unguwa na mai albarka Dankwatas. Ina so miƙa godiya na ga wayannan ƙungiya, musamman ga shi chairman ɗin nasu, Malam Abdulkadir, kuma mai anguwa ne, bisa ga wannan gudunmuwa da suka bayar. Mutum ne wanda yake jajirtacce ne na ƙoƙarin ganin an samu ci gaba a unguwar nan ko ta kowane hanya. To kuma muna mai matuƙan farin ciki da wannan gloves da aka kawo mana. Tunda na ji cewa shi ne shugaba, na san kaɗan kenan daga cikin aikin shi, wanda ke na san nan gaba akwai masu yawa da za su zo. Muna miƙa godiyarmu, Mr. Chairman Abdulkadir, Allah ya saka da alheri.
Daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin shugabannin wannan unguwa.
Sunana Malam Sani Ibrahim, an fi sani na da Sani Chairman, kuma ni ne tafidan sarkin Dankwata yanzu. Gaskiya wannan aiki da suka yi na ba da irin wannan kayayyaki don a taimaka ma wannan asibiti ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Saboda shi wannan aiki ba shi ne aikinsu na farko ba. Akwai ayyuka da suka yi na anguwar nan wanda ya sa ana masu godiya ƙwarai da gaske. Domin suna sassa gulob a wuraren da yake da duhu a cikin anguwa, inda sun ga datti ya yawa za su je su kwashe bola, su kwashe dattin anguwa. Suna ba da gudunmuwansu ƙwarai da gaske. Sukan je su gaida marasa lafiya, inda duk aka samu matsala na abin da ya gagari 'yan anguwa, su suna amfani da wannan dama nasu na wannan ƙungiya jajirtacciya, suna zuwa suna ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske.
Sunana Elizabeth Moses. Ƙoƙarin matasa wannan sun yi, na ji daɗi yau sosai. Na kosi da daɗi saboda in kwan gani abu asibiti nan bai yi kyau ba, matasa wannan su ne suna gyara kowane lokaci. Kuma an gani ba wuta, su ne an kawo kayan wuta wannan za a gyara asibiti, sai asibiti ya yi kyau. Ba za mu bari gwamnati su shiga nan ya je yi mana ba, ko wanda hannun mu bai kai ba za mu gaya ma gwamnati. Amma yanzu ma abin da matasa sun yi wannan, Allah ya biya musu a cikin suna Yesu.
To daga ƙarshe dai wayannan al'umma na unguwan Dankwata cikin garin Kaduna sun sake yin kira ga unguwanni da su yi wa Allah su tashi su yi tsayuwa irin na daka don ganin an ja hankalin matasa waɗanda ake samu da sara suka ko kuma harka na daba da su ji tsoron Allah su gane, sannan kuma a ci gaba da wayar musu kai akan illan yin hakan. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Ya waye dukan duhu